Bismillahir Rahmanir Rahim. Jalli Joga, babi na 13. Malam Ashiru kuwa sai da ya siyo komai da aka lissafa masa a kasuwa, don shinkafar ma rabin kwano ya siyo, haka ya dawo da ledoji riƙe-riƙe, ga wannan uwar sanda da yake ta famar dogarawa, ga tazarcen rigarsa da yake tafiya yana share hanya, sai bulun-bulun yake a ciki, hularsa da ta karkace ta kalli arewa maso gabas, amma shi duk ba wannan ba ne a gabansa, illa tuwon shinkafar da yake ta masa gizo. Haka ya dawo wurjajen, sai haɗa uban gumi yake. Yana zuwa ya ce wa Garzali ya haɗu da mutane biyu su je su haɗa danga, su gyara masa bayi, don wuta ta kama a bayin. Garzali yana son tambayar sa dalilin kamawar wutar a bayi, amma bai ga fuskar hakan ba, don ya ga malam ɗin yau sai bajintar shiga gida da ledoji yake, tamkar ɗan albashi a farkon wata. Yana shigowa gidan da sallama, Duduwa da take ta dakon jiran dawowarsa ta taso tana wani rangwaɗa kamar ƙaramar yarinya. Ta fito daga ɗakin da sauri ta tarye shi. "Sannu da zuwa angona, sannu da ƙoƙari namijin duniya, gwarzon maza ɗaya tamkar ɗa goma, ɗaya tamkar tsokar nama a miya, sannu da ƙoƙarin yin cefane. Yanzu a wannan marar ka siyo har da shinkafa ga taliya ga kayan taushe da kayan miya ga tantakwashi, Allah sarki." Malam da tunda ta fara yabonsa ya ji kansa ya yi wani gingirin, don sosai kansa yake neman fashewa da kirarin da ta yi masa. Hakan ya sanya ya washe baki yana ta wangale baki kamar gonar auduga. Shi tsabar farin ciki ma sai ya manta cewar ita ce ta bashi kuɗin cefanen, ba wai da kuɗinsa ya siyo ba. Ita kuma ta yi hakan ne don ta ɓata wa kishiyarta Inna Uwani rai, saboda ta san tabbas duk da suna kewayen su za su jiyo abin da take cewa. Lami ce ta fito daga ɗakin da sauri ta leƙo daga jikin dangan kewayen nasu. Ai kuwa ta yi tozali da uban kayan a ledoji har uku. Duduwa tana karɓa daga hannun Malam da ke tsaye a gabanta, yana ta washe baki kamar wani sakarai. Duduwa tana ankare da zuwan Lami wajen, domin ta wutsiyar idanu ta hangi duhun yarinyar a wajen, ita kuma ba ita ta so ta gani a wajen ba, kakarta Uwani take so ta gani. Kamar wanda aka ce ta kalli wajen sai ga duhun Inna ma ta zo wajen. Lami ta tsaya suna leƙowa tare. Dama Duduwa ta san zai yi wahala Uwanin ba ta fito ba, saboda ta san ta da shegen kishin tsiya da kuma tsegumi. Ganin sun haɗu su biyun sai ta ce a ranta, gwara da kuka fito kallon abin da zai baƙanta muku. Ai an ce ƙazantar da mutum bai gani ba tsafta ce. Amma tun da tsegumi ya fito da ku, bari in yi abin da za ku yi da na sanin leƙowa. Malam, ba ni sandar ka yi mini tsalle guda uku kyawawa. Cewar Duduwa da ta je saitin kunnensa ta raɗa masa, yacce ba za su ji ba. Asha amarya, ai ni yanzu ko cewa kika yi in yi ta turawa, wato in yi upside down, kaina a ƙasa ƙafafuwana a sama, ƙur'ani sai na yi, bare kuma wani tsalle. Dan ta yi daɗi yanzu kuwa zan miki tsalle, har da waƙa. Ya faɗa shi ma a hankali, don shi ya fi so su tafi ɗaki, amma ya rasa dalilin tsayawarsu a waje, ba ya so Uwani ko shegiyar jikar nan tata Lami ta gani, don ya san matsawar Lami ta gani, tamkar Uwani ta gani ne.
Ko kaɗan ba ya son a yi shuka a idon makarwa, ya fi so su yi komai a sirri, to amma ya zai yi da Duduwa mai ba da kuɗin shinkafa da tantakwashi, ai sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen faranta mata, don ya san don tuwon gobe ake wanke tukunya, don yacce aka ɗauko cin daɗin nan ba ya son abin da zai dakatar da cin daɗin nan, gwara ya faranta mata su dawwama suna cin ƙwai da tuwon shinkafa. Malam da ya miƙa mata sandar ya daddage ya doka wani uban tsalle har da tafa hannuwa ya shiga waƙa. Carman dudu carman duduwa carmagade, akwai wani baƙo a gidan maigari carmagade baya duka baya lakuci. Baya dukan 'ya'yan maigari carmagade. Haka ya dinga tsalle yana direwa yana tafawa a gefe ɗaya, bakinsa mai wawulo na rattaɓo waƙa, rigar nan da ta masa yawa sai neman taɗe shi take yi. Duduwa sai dariya take yi mai sauti kamar wata zautacciya. "Malam, na ji daɗi da ka min waƙa mai sunana a ciki, haƙiƙa ba zan gushe ina faranta maka ba har sai na tabbatar ranka ya yi fari ƙaƙal," ta faɗa har lokacin tana dariya. Malam kuwa jin ta ce za ta ci gaba da faranta masa, sai ya hango yacce zai murmure ya yi ƙiba saboda cin daɗi. Don haka kawai sai ya shiga taka wata rawa idan ya yi gaba sai ya dawo baya, har yana kwaso shoki sosai Duduwa take darawa. Lami ranta ne ya ɓaci gaba ɗaya ta ji haushin Malam ɗin da Duduwar. Inna kuwa da ke tsaye kamar mutum-mutumi, ganin Malam mai almajirai na tiƙar rawa bayan tsallen da ya yi.
Har da yi wa Duduwa waƙa mai sunanta a ciki, sai kawai ta shaƙa gaba ɗaya ranta ya ɓaci, haushi da takaici, tana jin kamar ta je ta hankaɗa ƙeyar Malam ɗin ya tuntsura, ko ta ji daɗi a ranta. Ba ta san lokacin da wani marayan kuka mai jiniya ya ƙwace mata ba, sai jin sautin kukanta Lami ta yi. Hakan ya sanya Lami ta kafa Inna suka juya, suka shiga ɗaki tana rera kuka. Ita ma Lami ƙwallar tausayin kakarta take yi, don sosai take ƙaunar Inna. Malam kuwa dakatawa ya da rawar ya ce, "Mu je daga ciki. Idan rawar sabada ma kike so, wato wacce ake yi haɗe da girgiza, sai in yi miki." Allah sarki, ni duk jikina ya yi sanyi. Ba ka jiyo kukan Uwani ba, ina ga fa laɓa ta yi, shi ne take kukan abin da ta gani, ta faɗa cikin kissa. Ke rabu da ita, wa ya aike ta laɓen? Ai ta gano laɓa ko? Wa ya ce mata ana garajen kallon amarya da ango? Son ta gano wa kanta abin da zai hana ta bacci kawai, don tana gidan sai mu ƙi walawa mu tafi ciki abinmu. Inna Uwani, tun da suka shiga cikin ɗakin take ta faman sharɓar kukan takaicin rawar da Malam ya yi wa aminiyarta da kuma kishiyarta. A yanzu wannan abin ba ƙaramin baƙanta mata rai ya yi ba. Lami da ke zaune a gefen gado tana ta ɓata baki a kan ta yi haƙuri. Haba Lamisa, ba kya ganin cin fuskar da Ashiralle ya yi mini a tsakar gidan nan? Tsofe-tsofe da shi amma ya zauna yana tiƙar rawa da waƙa, kuma har da shoki yake kwasowa yana dire shi a goshinsa. Wallahi ina lura da shi, Lami, har wani zunkuɗa ɗuwaiwai yake sai ka ce wata mace. Tun da yake kin taɓa gani ya zauna yana yi mini rawa? Ko da ta gyaɗa kai ce, amma wannan rawa yake bilhaƙi yana zakuɗa ɗuwawu. Ki ga yacce yake tsalle da tafa hannuwa sai ka ce yara a filin waƙe, yana ɓalla ƙafa kamar mai wasan 'yar gala-gala. Wannan wane irin ɗibar albarka ne Ashiralle ya yi mini shi, da yake kiran kansa da malami, ya tara rundunar almajirai shekara da shekaru, tun ba ya gani har yanzu da yake a makance sanadin ciwon ido, amma yake tiƙar rawa da waƙa, salon ya ja mini zagi a unguwa. Kwaran kwatsa dubu don ya burge Duduwa yake rawar nan. Inna ta faɗa wani kishi yana tokare mata maƙoshi, tare da rushewa da wani irin kuka, tamkar an ce gyatumarta ta mutu. Haba Inna, don Allah ki bar maganar Malam, ki yi haƙuri ki manta da su, ki yi sabgar gabanki, ko mai suka yi ai kansu suka yi wa, amma idan har kina kukan nan ni ma raina duk babu daɗi, su kuma suna can hankalinsu kwance. Yo Lami, in ban yi haƙuri ba hauka kike so in yi? Kin san zafin kishi da na kishiya? Ba haka kawai da tsufana an zo an haɗa ni da kitimurmurar kishi, haka kawai ban ji ba ban gani ba. Ko kwanciya na zo yi sai in ji wani abu kamar ƙarfen indararo ya tokare mini gefen ƙirji.
Yanzu Inna duk ƙoƙarin da nake yi ba kya gani? Kaza wata kan wata sai da muka ci uku ragas. To mai zai dame ki don malam ya yi wa Duduwa rawa? Rawar da akwai ya babu ce kakar wajen uba. Kina ganin dai yacce yake rawar tamkar tsoho mai ƙusumbi zai shiga bukka, da wata shegiyar rigarsa zulumbu yana yi tana taɗe shi, tana neman niƙa shi da ƙasa. Yanzu ina kazar da kike magana ba mun cinye ba, sai sauran ta safe. To Ƙur'ani ko saniya za mu cinye ba zai kankare mini kishin da nake ji ba. Kina ganin dai hidimar da yake yi da ita, shayi da burodi ga ƙwai akan kunnen mu muka je. Ɗazu har maganar tantakwashi take masa yana amsawa fuska tarwai kamar wata sabon kamawa. Ni ko anini bai bani ba. Kina gani dai ina magana ya tafi ya bar ni, wato ga rediyo sai in yi ta zuba ko babu batir. Inna ina so ki danna zuciyarki, in dai su malam ne cikin ruwan sanyi za mu rama abin da suke mana, kuma in dai miyar tantakwashi ce duk abin da ta dafa ke za ki ci, ki ture, in sun san wata ai ba su san wata ba. Lami nake fa, cewar Lami tana dariyar ƙeta. Innar ma dariyar ta yi, ko ba komai dai Lami za ta share mata hawaye, ko shakka babu. Haka dai suka ci gaba da ɗan taɓa hira duk da zuciyar Innar babu daɗi, amma haka Lami take ɗan dannarta. Malam kuwa tun da suka shiga ɗakin ya samu wuri ya zauna, yana ta washe baki. Duduwa kuma ganin lokaci ya tafi rana ta yi sai kawai ta shiga yi musu jalof ɗin taliyar har ta gama ta kai musu da ruwanta. Malam sai ci yake yana hannu baka hannu ƙwarya, ransa fari ƙal, ko Inna Uwani baya tunawa. Suna ci suna hira, Duduwa har da 'yar shewa don ta baƙanta wa su Inna. Sai Inna kuwa sauran kazar safe suka cinye da awarar da Inna ta ba wa Lami ta siyo musu. Suka ci suka sha ruwa abinsu. Da yamma Lami tana share tsakar gidan saitin kewayen Inna, ta ga Duduwa tana ta fere kabewa, ga tukunya a kan murhu tana ta balbala wuta, sai waƙa take abinta, don malam ɗin ya fita.
Ko su Garzali da suka gama yin dangan bayin suka kama gabansu. Kallon ta Lami ta yi ta taɓa baki. Ke yarinya, taɓa baki da kyau, na san dai wannan daga ke har kakarki ƙwalelanku. Duduwa ta faɗa tana wani murmushin mugunta. Kallo ɗaya Lami ta mata ta ɗauke kai, ita kaɗai ta san abin da take shiryawa. Malam Liman, tun bayan sallar azahar ya koma gida, yana zuwa da ƙyar ya sallama, saboda yunwa da yake ji tamkar an sace 'yan hanjinsa. Yana shiga ɗakinsa ya zauna a kan tabarmarsa da yake zama, inda a nan ake ajiye masa abincinsa. Hannu ya kai ya taɓo Samira wacce matarsa ta shaƙe ta da dambun hatsi. Ya sha zogale da man gyaɗa da yaji mai magi. Ga ruwansa mai sanyi a kofin silba. An ajiye masa a gaban tabarmarsa da yake zama. Duk sai da ya tattaɓa su ya buɗe Samirar, ƙamshin man gyaɗa ya bugi hancinsa. Wani yawu ya haɗiye tare da mai da murfin Samirar ya rufe. Ya koma gefe guda ya rafka uban tagumi, tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Wallahi dambu in dai ni ne za ka cika da ƙamshin zogale da na man gyaɗa, to bismillah ba wajen nan. Dan ko ana ha maza ha mata ba zan ci komai ba, ko ruwa ba zan haɗiya ba. Gwara dai na yi azumin nan zuwa dare in je in shaƙi tuwon shinkafa da taushe mai tantakwashi. Wallahi komai yunwa za ta yi mini ba zan ci komai ba. Haka kawai na ci dambu ya cike mini gurbin tuwon shinkafa, in je ina ji ina kallo tuwon ya ƙi ciyuwa sosai in taho in bar shi. Ai gwanda na jure yunwata zuwa dare in ci in yi hani'an. Duk wuyar da zan sha ai dai na san bayan wuya sai daɗi, ya faɗa a ransa. Har lokacin hannun nan biyu-biyu a kumatu, ga ƙwallar da ta cika masa idanu, dan yunwa yake ji sosai kamar ya ci babu. Matarsa ce ta shigo ɗakin da sallama, amma malam ya kunnen uwar shegu da ita, dan wani haushinta ma ya ji, wai ita nan burge miji ne a kawo masa dambun hatsi. Allah na tuba, ai ke muna mata ne amma ba mace ba. Ga inda mata can suke irin su Duduwa masu yin cefane mai kauri har da tantakwashi, amma ke kin kawo dambu kamar wani wanda kika yi abin kirki, har wani biyo ni ɗaki kike kina washe baki kamar wani abin arziki. Duk da na san hatsin kawai na bayar, komai na cikin dambun ke kika siya, amma dai baki burge ni ba, tunda baki siyi shinkafa da tantakwashi ba. Wasu suna can har biredi da ƙwai suke siya wa miji, ya faɗa a ransa yana jin wani haushinta, yana cin alwashin kwana-kwanan nan zai rangaɗo amarya irin Duduwa, wacce za ta ke ba shi kuɗi yana tafiya kasuwa, yana siyo musu kayan daɗi, tana girkawa. Don shi duk ranar da ya auri attajira hatta tuwon hatsi ma ya masa bankwana, bare wani dambu. Malam, lafiya dai na ga ka kifa uban tagumi, kuma abincin naka a rufe, kai da na san ka da jin yunwa da wutar ciki wajen cin abinci, kan a ce meye wannan ka cika cikinka, amma kuma yanzu kai a gefe abincin a gefe. Haba Hajjo, ya za a yi ki zo kina magana ratatata tamkar dai kanya ko magarya suna zubowa daga bishiya? Abincin nan dai ni nake ci kullum, kuma yau dan ban ci ba ba sai an tuhume ni ba. Haba malam, abin fa lami ne ba ɗaci ba, ni ban faɗa da wata manufa ba, in ka ji haushi Allah ya huci zuciyarka. Malam ganin ma Hajjon ta dame shi da maganar cin abinci, bata san cewa shi ma daurewa yake yi ba, amma gudun kar yunwa ta sanya ma ya je ya ci, sai kawai jin almajiri yana bara, sai ya ɗauko Samirar ya juye wa almajiri dambun. Hajjo galala take kallon sa, amma sai ta ƙyale shi, tunda ta lura tijara yake ji. In dai akan dambu kika saka ni a gaba to ki janye, tunda na ba almajiri mabukaci, sai a sakar mini mara in yi fitsari, kuma ko da daddare kar a yi wani tuwo da ni, dan ba ci zan yi ba. Subhanallahi, abin mamaki, na zaune ya faɗi. Yanzu malam har dare ma ba za ka ci ba, ko dai basir ɗinka ne ya tasar maka? Amma na ga ko basir ya tashi ai kana cin abinci ko? Na ga annabi, in na yi hali na gari. Yanzu Hajjo ni kike faɗa wa haka? To na ƙi in ci ɗin, ko dole ne, ko da dare ko ƙwadala ba zan bayar ba, kawai ki yi tuwonki ni ba na ci. To shi kenan malam, ni ma da daren ba sai na yi tuwon ba, ina da sauran fura sai in dama in sha, tun da yau jikokin namu ma babu wanda ya shigo, duk suna gidan iyayensu. Da dai ya fi miki. Ya faɗa yana juyawa ya hau kan katifarsa ya kwanta. Ita dai kwanon ta ɗauka ta fita tana mamakin dalilin da ya sa malam ya ƙi cin abinci bayan ga alamomin yunwa a tattare da shi. Kwanciyar da ya kuwa sai ya ji tamkar cikinsa jira yake ya kwanta. A take ya shiga wani ƙugi yana ƙara.
Amma don ƙarfin hali haka Malam Liman ya daure, don ya ci komai gwara dai ya zauna da yunwa har zuwa daren ya ci tuwon shinkafar amarya Duduwa. Da ya ji ma yunwar na neman addabarsa, sai ya fita ƙofar ɗaki ya kinkimo dutsen da yake zama, ya yi alwala ya kwanta a katifarsa. Reran ya ɗaga dutsen ya ɗora a saman cikinsa, wai duk don ya samu sassaucin yunwar da yake ji. A ganinsa, idan dutse ya yi wa cikinsa nauyi to zai samu rangwame, amma ina! Haka dai yake ta kwance tamkar matacce, amma kwaɗayi da ɗora rai a abin duniya haɗe da sanya rai a sangalalin sirika ya sanya gwara ya sha uwar wuya don ya ce bayan wuya sai daɗi. Har kusan la'asar yana murƙususu a katifa, kamar mai ciwon ciki, don dutsen ma don ya ishe shi da nauyi hakan ya sanya haushi ya sa ya ɗaga shi, ya yi jifa da shi a tsakar ɗakin. Ji kake kwacar, dutsen ya faɗa kan kofin silbar ruwan da aka kawo masa, ruwan ya tuntsire a banza. Jin lokacin sallar la'asar ɗin ya yi ya tashi da ƙyar har yana jin ana juya shi tsabar yacce hajijiyar yunwa ke ɗawainiya da shi. Haka ya daddafa bango ya fito. Lokacin Hajjo tana ɗaki har ta kabbara sallarta. Lalume ya fara ya ɗauko butarsa wajen da Hajjo take cika masa, ta ajiye. Haka ya kinkimi ɗaya da ƙyar butar kanta rinjayarsa take. Haka dai ya daure don dama da a ce ba shi yake jin sallah ba, babu abin da zai sa ya fita a gida zai yi sallarsa. Haka dai ya lallaɓa riƙe da butarsa ya ƙarasa inda dutsen alwalarsa yake. Gadan-gadan ya miƙa mazaunansa zai zauna a kan dutsen, don shaf ya ma manta cewar ya ɗauke dutsen, ya yi matokarar yunwa a cikinsa da shi ɗazu. Daɓas ya yi zaman 'yan bori a ƙasa, har yana tuntsirawa butar daban shi daban. Wani raɗaɗi ya ziyarci mazaunansa, tamkar ya kurma ihu, ga yunwa ga zafin faɗuwa.
Daddagewa ya yi ya tashi, yana saka hannu biyu ya shiga murza mazaunansa, sai da ya ji ya samu sa'ida, sannan ya ƙara lalumo wata butar ya yi hanzarin yin alwalar ya fita, iska na neman ɗaukarsa, amma haka ya tafi yana haɗa hanya, har ya je masallacin. Lokacin da ya je ƙofar masallacin Malam Ashiru abokinsa ya ce, "Abokina ana ta jiran zuwanka ashe dai kana hanya," ya faɗa yana sakin wata uwar gyatsa da bai san da fitowarta ba. Gyatsar da Malam Ashiru ya saki ita ce ta ƙara baƙanta ran Malam Liman da yunwar cikinsa ke addabarsa. Haushi ya sanya bai ba Malam Ashiru amsa ba, ya shige masallaci yana shirin yin kabbara ya ji ana masa magana. "Malam Liman, ba gabas ka kalla ba, lafiya dai ko?" Da sauri Malam ya juya yunwa na neman taɗe shi, ya faɗi ya juya wajen alƙiblar, tun kan ya ƙarasa kan sallayarsa ta liman. Haka ya tsaya bayan ya yi iƙama ya ce, "A daidaita sahu." Jama'a kuwa sai aka ɗauka liman sabida ba ya gani ne, shi ya sa bai hau kan sallayarsa ba, duk da dai an san da can ɗin ma ba ya gani, amma yake tsayawa ƙyanƙyam a kan sallayar. Haka dai ya kabbara kabbarar harama yana nan tsaye jama'a tunaninsu karatu yake, tunda sallar la'asar a ɓoye ake karatunta, ba a bayyane ba, bare a ji karatun. Malam Liman kuwa tun daga sanda ya yi kabbarar haramar nan, gaba ɗaya hajijiya ta fara ɗibarsa, sai ma ya nemi karatun sallar ya rasa kwata-kwata, karatun ya guje masa. Hakan ya sanya yake tsaye ƙiƙam, amma ba wai yana karatun ba ne. Ganin ba zai iya karatun ba kuma ba ya son mutane su gane halin da yake ciki, shi kuma ba ya so wani ya hau matsayinsa na limanci. Hakan ya sanya kawai ya yi kabbara ya tafi ruku'u. Tun da ya yi ruku'u mutane suke sunkuye har kowa ya gama faɗin abin da ake faɗa idan an yi ruku'u. Amma Malam Liman bai ɗago kai ba. Tun ana jira har mutane suka ƙagauta. Malam Liman kuwa suna ta famar ƙunci shi da cikinsa da kuma hajijiyar cikinsa ne ya riƙe har ya kasa miƙewa tsaye. Ga kuma hajijiya da ta ɗauke shi take juya shi, tamkar waina a tanda. Ba a ankara ba 'yan sahun gaba sai ganin Malam Liman suka yi ya tuntsire gefe guda, hannu biyu riƙe a cikinsa yana kiran sunan Allah tare da faɗin. "Wayyo 'ya'yan hanjina sun ƙulle sun murƙushe ni," ya faɗa yana daga can inda ya faɗi, wani ƙarar iskar tusa yana fitowa daga jikinsa. Mutumin da ke saitin inda malam ɗin yake ya ce, "Assalamu alaikum, jama'a kowa ya sallance mu sake sabuwar sallah. Da a ce faɗuwa kawai ya yi to da sai mu ci gaba da sallah kawai, amma kun ji har hutu yake saki." Haka dai mutumin ya ja su sallah suka idar, aka shiga sallallami da salatin halin da Malam Liman ɗin yake ciki, don zuwa lokacin ko motsin kirki ba ya yi.
Haka aka samo baro aka shimfiɗa buhu aka saka shi a ciki, aka tafi a kai shi gida, don ba zai iya tsayawa da ƙafarsa ba, bare shiga gidansa. Tare da Malam Ashiru aka je gidan. Ana shiga da Malam Liman Hajjo matarsa, ganin an shigo mata da miji ranga-ranga sai ta shiga rafka salati tana kuka, don dama tun da ta idar da sallah ta zo ta ga inda Malam Liman ɗin ya faɗi da buta a nan take tana ta mamaki.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips. Ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki suka haihu suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi. Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. To muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96 wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199 wato 081 42 80 0199.